To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A daidai nan kuma mun shigo zagaye na ƙarshe inda za mu tattauna kan maudu'in da muke ɗauke da shi tare da baƙonmu. Barkamu da dawowa.
To barka dai, Fa'iza. To a yau a kuma daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin matasa a nan birnin tarayya Abuja, Alhaji Sa'ad Umar Mai Magani, wanda kuma za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi gudumawar da ko gwagwarmayar matasa da kuma zaɓukan 2023 da suka gabata na shugaban ƙasa da na gwamnoni a ɓangarori daban-daban. Alhaji Sa'adu Mai Magani, barka da shigowa.
Malam Umar, barka ka ji.
To masha Allah.
Shigowa.
To madalla, na ji an ce a wannan zaɓe akwai take da aka bashi na cewa zaɓe ne na cancanta, ko wasu kan ce na shinkafa da wake, har ma wasu kan ce da mai da yaji. Ban san ko ku a tsarin shugabancin da kuka yi a wannan zaɓuka wani irin rawa kuka taka ta fuskar cancanta ne ko ta fuskar an ce an yi rabon kuɗi ma da yawa.
To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba shakka masu cewar wannan zaɓe an ba shi suna cancanta, haka yake. Domin idan ka kula da yadda aka gudanar da zaɓen, musamman mu matasan arewa, gaskiya sun taka rawar gani kuma sun kasance masu da'a. Ba don komai ba saboda irin yadda wasu ɓangarorin aka riƙa amfani da bambancin addini ko ƙabila, amma a arewacin Najeriya matasan wannan bai ja sun canza ra'ayinsu ba a kan turbar da dattawa suka Kaga wannan abin a yaba mana matasa ne.
ɗora su.
To kuma idan ka kula yadda aka yi zaɓen, za ka ga ba wai jama'iyya aka yi ba, cancanta ce kawai. Za ka ga an ɗauko wannan jama'iyya a wannan wurin ta ci a rep ko senate, amma an zo zaɓen shugaban a zaɓen kuma na shugaban kasa ma kuma wata jama'iyyar ta ci a wurin. Haka kuma aka dawo ga na gwamnoni, jihohin da wata jama'iyyar ta ci shugaban kasa, sai ka iske na gwamna kuma ba ita ta ci ba. Saboda haka ba shakka matasan arewacin Najeriya mun nuna kwarewa da wayewa a fannin siyasa. Saboda wannan ne ke nuna cewar al'umma ta waye, ta san abin da take yi, ba wai ta raja'a ba akan wasu mutane yan a ba su su suka iya ko kuma su amfani da kwakwalenmu wajen biyan bukatansu. Idan ka dibi wannan zaɓen, ba shakka an yi abin da ya kamata a cikin shi matuƙa. Fatanmu dai yanzu da aka kai ga nasara, idan an kafa gwamnati kuma su matasan ya zama cewar suna da wata fa'ida da za su amfana da ita a cikin tafiyar ita gwamnati mai zuwa.
Na to amma wasu na ganin kamar ƙarancin da aka samu na rashin satar akwati da wannan dabanci din kamar uwar bari ce. Hukumar zaɓe ta fito da waɗansu sarƙaƙiya da abubuwan da suke hana ko kama saci akwati, wani lokaci sai a ce aikin banza ne ai tunda akwai BVAS ɗin nan.
Akwai wannan, amma kuma ba shakka kamar yadda na faɗa ma, wayewa a siyasance ta taka rawa. Domin idan baka manta ba, a baya ana iya zuwa sabida wani wanda yake amfani da matasan ba shi al'umma ke so ba, a harmutsa wurin zaɓen, a kori mutane, a hana su ma su yi. Dan shi dan siyasa maimakon ya bari a yi zaɓen a kada shi, ya aminta a hana yin zaɓen, duk abin da zai biyo baya ya biyo, yana ganin shi ya fi sauƙi a tare da shi. To kuma duk irin wa'annan abubuwan an samu sauƙin su matuƙa gaya a wannan zaɓen da ya gudana. Kaga cewar maganar sabida dokokin da INEC ta kafa ba su ba ne ba. Gaskiya muhimmin abu dai a ciki shine wayewar da mutane suka samu a cikin tafiyar siyasa.
To kamar ku waɗanne ƙalubale kuka fuskanta wajen lankwasa ko tankwasa su matasan su fahimci haka, tunda na ga kamar ƙorafin da kuke yi har yanzu gwamnati bata shigo cikin wannan tsari tana tallafa muku wajen ɗabbaka wannan aiki wanda kuma yana amfanar gwamnati ne?
Eh to tsarin da muka bi shine na nuna masu yanayin da yankunan mu suke na arewacin Najeriya idan Yawwa, kuma ga halin da muka samu kanmu na kashe-kashe da wargaza ƙauyukanmu, a kori mutane, ba noma, ba addini, ba sana'o'i.
mu aka bari baya.
So idan muka bari Sabida kwaɗayin a ba mu wani abu, wannan abin ya yi tasiri, muka kai ga inda ba dace ba. Kaga wannan abin ɗora za a yi daga inda muka tsaya. To ƙoƙarin da aka yi ta yi shine na tarurrukan mu wayan ma mutane da kai cewar su kau da kai daga kwaɗayin samun wani abu a lokacin zaɓe, domin ɗan abin da za a ba da a lokacin zaɓen nan, in ma an basin, ba zai kai wani lokaci ba, wanda kuma abin da zai biyo baya kila zai iya hana su damar da suke na kasuwancinsu ko nomamakinsu ko aikace-aikacen yau da kullum. A wannan ya taka rawa matuƙa na ganin cewar kowa idan ya koma ya nutsu zai ga eh, wannan maganar tana da mahimmanci akan abin da za a bashi wanda ba zai kai shi ko ina ba. Kila dan abin da za a bashi a shekara 4 ba zai iya ɗaukan nauyin shi na sati guda ba ko wata ɗaya. Idan ka yi amfani da wannan ka sa kwaɗayi, kaga kai ka binne kanka da kanka. To shi yasa a wurin tarurrukan mu koyaushe muke ta nuni da jawo hankali da faɗakarwa, wanda kuma ba shakka hakan ya taka rawa matuƙa na al'umma suka fahimci abubuwan da ake nuna masu da tasirinsa.
Mu je jihar ka ta Katsina. A zaɓukan nan guda biyu na shugaban ƙasa da na gwamna an samu alƙaluma mabambanta, inda PDP ta lashe jihar Katsina, har ma ake goranta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗi a jiharsa, amma da zaɓen gwamna ya zo sai aka samu akasin haka. Kamar me ya faru kai a ɓangaren ka?
Abubuwan da suka faru shine su mutanen Katsina, na farko dai ɗan takarar PDP a wannan lokacin da ya shiga Katsina ya yi masu wani alkawalin wuraren da yake ya sosa musu inda yake masu kaikayi, na albishirin cewar in ya kai ga nasara ya yi alkawalin buɗe boda.
Na'am.
Wanda matasan Katsina kuma idan ka dibi mafi yawancinsu a baya sun dogara neman abincinsu akan bodan nan ne. To da aka yi wannan sai ya ja hankalin mutane na ganin cewar har in dai za a kai ga wannan nasara a buɗe boda, ai ba wanda ya cancanta su goya mu baya kamar shi. Shi yasa kake ganin a wancan zaɓen na shugaban ƙasa PDP ta kawo shugaban ƙasa, aka zo kuma na gwamna aka kuma canza alƙalma.
Abin ya
Shi kuma a zaɓen gwamna al'umma sun gamsu da shi ɗan takarar APC, su a ganin su da yanayin shi da ayyukan shi na baya sun fi aminta da shi akan waɗanda suke sauran jama'iyyan.
To.
Shi yasa ka ga sun yadda a lokacin zaɓen gwamna sun goyi bayan shi, wanda kusan idan aka kasa ya linka sauran jama'iyyan ƙuri'un da ya samu. Saboda gaskiya jama'a sun yadda da quality ɗinsa da kuma mutum ne jajirtacce wanda ake ganin daidai da matsalar tsaron da ake fama zai iya tunkarar ta gaba gadi ba tare da shakkun ko suwaye suke tallafa ma abin bai kasa dakushe abubuwan da ke faruwa.
Na'am.
Wannan shine kawo dalilin da kaga alƙalman sun zo na farko daban, na biyu daban.
To, amma duka jam'iyyar APC ɗin ce za a ce an ga irin abubuwan da Masari ya yi da rawar da ya taka wajen murƙushe wannan rashin tsaro. Me ya ba wa mutane imani ko yaƙinin cewa shi wannan ɗan takarar zai iya magance matsalar tsaro?
Abin da ya sa mutane suka yadda da cewar zai iya, idan da ta jama'iyyar APC ne, Katsina bai kamata a ce ta samu wata kujera ba ma, ba wai gwamna ko shugaban kasa ba.
Ta ci ta To, gaba ɗaya ma.
Yawa, amma sabida yadda da muhimman quality din shi Dikko, mutum ne jajirtacce wanda kuma yake matashi mai ilimin addini da na zamani, wanda kuma idan ya sa kanshi abu ana ganin yadda yake tsaya tsayin daka ya tunkari abin ba tare da shakkun wasu ba ko barazanar wasu ta hirgita shi ya koma baya. Wannan ne ya sanya mutane suke da yaƙinin cewar idan Allah ya ba kai shi ga nasara, to abubuwan da suke tunani yana faruwa a wannan gwamnatin ba zai zo ƙarshe.
Zai iya kawo ƙarshe.
Kasancewa jam'iyya ɗaya ce ba zai ba da damar da abubuwan za su ci gaba ba.
Na'am.
Wannan ya taka rawa matuƙa gaskiya.
Tunda na gama har yana cewa zai amfani da fasaha zamani wajen tunkara wannan matsala ta tsaro.
Ba shakka, bayan ma fasaha zamani ya yi alkawalin akwai wuraren da da shi za a shiga gaba gaɗe cikin dajinan nan domin a tunkari irin wa'annan matsalolin.
To.
To kaga duk mutumin da yake da irin
Ko ya zama ƙaura ne shi ma da Bauchi ne suke da ƙaura.
yake da irin wannan zuciyar, da kuma lokacin da ya fito farko kafin a ma kai ga primary election, irin wasu addu'o'i da ya yi ta yi ma kansa da Katsinai wanda suka sha bamban da fatan 'yan siyasa da suke yi, wanda ɗan siyasa Ko kai ne kuke tare da shi ka ce idan alkhairi ne Allah ya bashi, to sai ya kalubalance ka, ba wai shi ya miƙe ba.
Sauran
To ya sha miƙewa gaban mutane ya ce idan shi ne alkhairi Allah ya bashi
Wato shi ya yi irin waɗannan,
Bashi,
a Katsina da al'ummar Katsina, in kuma ba shi ba ne ba Allah ya bashi wannan damar. To kaga a matsayin Katsina da take a mutanen al'ummar da ke Katsina kusan a ce musulmai ne mafi rinjaye, za su yarda da cewar idan kai addu'a cewar abin da ka gani a cikin addu'a nan da ka yi shine mafi alkhairi a tare da kai.
To mu dawo nan birnin tarayya Abuja kafin mu kalli bayan zaɓen. Me ya faru duk da tasirin ƙungiyoyinku na matasa, musamman 'yan arewa, amma kuka sha ƙasa a hannun jam'iyyar Labour, kusan da PDP da APC duk ba a ji ɗuriyarsu a Abuja ba?
Wato ita Abuja wata siyasa ce Labour suka buga wadda ta sha bamban da dukkan irin siyasar da ake gudanarwa a ƙasar gaba ɗaya.
Ta addini kenan.
Wadda sun yi wani kamfe ne ta ƙarƙashin ƙasa wanda
Ko ba ku sani ba.
Wanda sun jawo ra'ayin mutanen da suka yi amfani da su, wanda su dai suka san hikimomin da suka yi amfani da su, wanda duk sauran al'umma 'yan siyasa sun laƙanƙancewa da yawan al'ummar da suke tare da su, wanda suke ganin idan suka yi lissafi na irin na siyasa kowane zai iya samun damar da yawa idan ya samu kashi kaza cikin kaza zai iya kai shi ga nasara. To bayan an gama wannan, duk sun gama calculation ɗinsu, ita kuma Labour ta je ta yi wani tsari nata na ƙarƙashin ƙasa wanda ba a taɓa yin irin shi ba, kuma ina ganin zai zama shine na ƙarshe.
To zai zama na ƙarshe.
Zai zama na ƙarshe. Ba don komai na ce haka ba, saboda sun riga sun wayar ma da al'umma da kai irin wannan damar da suka samu ba za a iya ƙara sake ta zo ta kasance ba, saboda sun riga sun haska ma sauran al'umma da sauran ƙabilu da jama'iyyu duk salon da suka yi ɗin nan.
Sannan su kuma Jikinsu ya mutu a yadda suka zata in aka yi irin wannan ƙoƙarin
Jikinsu ya mutu, yawa. za a iya kaiwa ga nasara. Lissafin da suka yi, idan a jiha kaza sun za suna da mutane kaza, sun yi totally dai cewar za su iya kaiwa ma da kawo ƙasar gaba ɗaya. To kuma siyasar Najeriya ta fi ƙarfin a yi ta da addini a kai ga nasara. Dole sai ka jawo kowane ɗan ƙasa ka yi tare da shi kafin ka kai ga cin nasara a Najeriya. Duk siyasar da za a kafa ta akan wani ƙabilanci ko bambancin addini, to ko da a wannan lokacin an samu ana ganin kamar haske ne, to zai dishe ya zama duhu ne.
To mu kalli sakamakon bayan zaɓen. A sau da dama a baya kun sha kokawa a kungiyance cewa kukan yi ruwa da tsaki a lokutan zaɓe ku wayar da kan matasa batun shaye-shaye da dabar siyasa da zaɓen cancanta da sauransu, amma idan aka kafa gwamnatocin kuma sai zama ku ne waɗanda ake fara yin majifa da ku a ci gaba da waɗansu harkoki. Akwai wani canji da ake ganin cewa za a iya samu a ƙarƙashin yawa musamman shugaban ƙasa?
A wannan
Ba gani ba dai, sai dai fata muke. Sabida kusan duk gwagwarmayar da matasa, ƙungiyoyin matasa suka yi a baya ba kamar ta wannan lokacin ma. Sabida sanin kowa ne cewar da mun yi sake wasu sun yi amfani da mu, to da wani sakamako ne ba wannan ba. Amma matasa suka jajirce, suka tsaya tsayin daka da ganin cewar abin da suka fahimci cewar shine mafita, manyan suka nuna mana cewar shine mafi alkhairi, muka yarda da cewa shine alkhairin a tare da mu. Muka tsaya duk da kiraye-kiraye da neman amfani da wasu daga cikinmu da ake yi, aka jajirce aka tsaya cewar abin da aka fahimta na gaskiyan nan shi akan shi ake. To shi yasa muke yanzu muka da aka kai ga nasara muke sa ido da kuma kiraye-kiraye na ganin cewar gwamnatin da za ta zo sabuwa, tun daga matakin tarayya har jihohi, mu ga cewar an jawo matasa ana damawa da su, ba wai irin a zo ba da minista ba a ɗauki ɗan shekara 50 da a ce shi ne matashin da za a ɗauka. Muna so mu ga akwai ɗan shekara 30 da ɗan wani abu a ciki, kuma maza da mata da dama, ba wai a ba mutum ɗaya ba a mamadin matasan Najeriya gaba ɗaya. To wannan muke kira. Kuma su jihohi mu ga a kowane mataki kwamishina masu ba da shawarwari akwai matasa wa'anda kuma muka yarda cewar matasan ne wa'anda suke shiga cikin matasan nan a dama da su, ake gwagwarmaya da su, wani wurin a buge su su buga Su ta ruga wani wurin ma in ta kai a matakin siyasa ba abubuwan da ba su kasancewa.
To, eh.
To muga irin wa'annan ne ake jawowa ana damawa da su, domin su suka san irin mutanen da ya kamata su jawo su haska ma gwamnati domin ɗauka shawarwarinsu.
Mm. Mm.
Amma sai a ɗauki mutum a matakin an ba jiha kaza matsayi, kila ma mutumin da aka ɗauko a jihar nan, idan aka bi kawai asali ne ya kai shi zai zama ɗan jihar, ba mazaunin wurin nan ne ba, baya ta wata mu'amala da mutanen wurin nan, amma an ɗauko shi an ce shi ne wakili daga jiha kaza.
Mm. Mm. Mm.
Kaga irin wa'annan bayan da za a yi su san matsalolin da al'umma ke ciki ma bare su ba da shawarwarin ga hanyoyin da za a dafa masu.
Haka ne. Mm.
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 Ya zama mutanen da ke wurin nan ne ake hulɗa da su, mutanen wurin suka san su kuma suka yarda da su, su ne ake ba mukamai don su wakilce su. To mu irin wannan gwamnatin muke so mu ga yanzu an kafa, domin za mu yi alfahari da ita. Mun san cewar in Allah ya yarda za a samu bakin faɗa na ba da shawarwari da kiraye-kiraye zuwa ga shugabanni.
Amma cikin matasa ɗin musamman akwai ƙorafi da mata suka daɗe suna yi na cewa akan danne su, ko da ma an yi la'akari da waɗansu matasan, to sai ku riƙa ba da sunayen maza, alhalin kuma su ma suna cikin wannan gwagwarmaya.
Mm, ba a ba da na mata.
Kai a ɓangaren ka ka samu irin wannan tawaye? Don na ga kamar bana wannan kamfe ya yi yawa sosai, mata na nuna cewa su fa ba maganan woman leader ba ne, ba maganan
Mm.
Eh to, abin da dai ya kamata su mata su lura, so da yawa gaskiya a ƙungiyoyi ana ba da daman da ya kamata.
dole a dama da su.
So amma za ka iya samun ƙungiya tana da mutum 2,000 ko 5,000, ƙila mata 500 ne a ciki, dubu huɗu, 4,000 da wani abu da 500 maza ne.
Mm. Eh. Mazan sun ninninka, eh. Duk maza ne.
So kaga idan wata dama ta zo za su yi tunanin da cewar idan an ba da 10 kashi aka raba cikin 10, ƙila a ɗauko kashi 3 a ba mata.
Mm.
Su kuma idan suka auna da yanayin ƙasar, yawan mata da ke ciki, sai su ga ai ba a yi komai ba a wajensu.
Mm. Mm.
Mm.
To.
To wannan yana taka rawa a ɓangaren gwamnati da ƙungiyoyi, amma ba shakka duk wani mataki ga ƙungiyar da ta san abin da take dole ta dama da mata, domin ko wani wuri za a je in dai har wurin da za a ɗauke su da mahimmanci ne, ya kamata idan an samu namiji biyu a samu mace guda a ciki.
Mm.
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 Wannan ne zai nuna cewar ƙungiya ce wadda ta san abin da take kuma take fafutukar haɗa kan matasan ƙasa gaba ɗaya.
To in haka ne sai matan sun ƙara fitowa kenan sosai.
Na'am.
Ya kamata su ma su ƙara fitowa a yi dama da su a kowane mataki, amma matuƙar suna gefe 'yan tsirarin da ake yi da su za a ga cewar ai ba su kai yawan da idan dama ta zo ba za a ce a yi 50-50 da su.
Mm. Mm.
Su kuma a kowane mataki so suke in so samu ne idan an ba ni maza biyar a ba su biyar.
Mm, na'am.
To kaga abu ne wanda zai zo da yawa.
No, to lallai kuwa lallai ba zai yi ba, eh. To ya galibi da yake ƙungiyoyin da kake shugabanta duka na arewa ne, har za ka ga ma musulmi sun fi yawa a ciki. Ta yaya kuke tabbatar wa mata da ba su tabbacin wato wannan tafiya ba tare da wato tafiya ce ta mutunci, wanda saɓanin yadda ake kallon mata a baya, yauwa, da mace ta shiga harkar ƙungiya sai a eh, sai a riƙa mata wani kallo, eh.
Mm. Ka san a arewacin ƙasarmu akan ɗauki cewa mace da ta shiga harkar ƙungiya ko siyasa sai a ɗauke ta a matsayin mara kamun kai ko kuma mara mutunci.
Ba shakka akwai wannan, amma kamar mu a ƙungiyoyinmu ta hanyar ma ba ma sai mun yi nuni ba, sabida yanzu misali abu mace ta samu ƙaruwar aure ko suna, a mutane 'yan ƙungiyar nan sun ziyarci gidanta, an ga kalan mutanen da suka je, kai da ka ga wasu mutanen ka san mutane ne waɗanda suka san abin da suke yi kuma suke da mutunci.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Amma
Wato iyalanta ko mijinta ko iyayenta za su yarda cewa tana eh,
ko mijinta ko kuma al'ummar da suke unguwa
Mm.
oh to.
yawa, sabida so da yawa mun sha halartar ɗaura auren matan da suke cikin ƙungiya ko kuma bikin suna wanda za a zo da mazajensu ko kuma iyayensu za a yi hulɗa, wanda kuma daga nan ma har sai ka ga wasu sun biyo ana tafiya tare da su.
Mm. To.
Idan da ba su gamsu ba da ko cewar mutanen da ke cikin ƙungiyar mutane ne kamalallu, kaga ba za su bari ba wasu su biyo cikin tafiyar.
Ba za su
Ko yaushe dai shi ɗan adam shine yake haska kan shi waye shi har duniya ta gane cewar shi ne wane ɗin.
haka ne. Mm.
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 Idan ka fito a siga mutanen da za a yarda da su, ɗan adam zai yarda da kai. Amma wani mutumin ko da mutumin kirki ne a zuciya, idan ka gan shi a ido za ka yi shakkun ka haɗa hulɗa da shi domin fuskar shi bata baka mu'amalar da za ka yarda da shi ba.
Mm.
Na'am.
Mm, haka ne.
To a ƙarshe akwai wata tambayar da baka amsa ta ba a baya, ban sani ba ko na ga lokaci ya ɗan fara hararan mu.
Harara.
Ana zargin cewa an yi wasa da kuɗi sosai a waɗannan zaɓuka, duk da dai ka yi maganar cancanta. Ta ɓangaren ku yaya abin yake? An samu kuɗi ko za a ce a 'yan siyasa ko
To idan ka dibi a sauran kamar dai ban san wasu jama'iyyun ba, amma kamar APC da PDP, ai kusan abubuwan da suka yi amfani da su a lokacin zaɓe kayayyaki ne, wanda matashin da yake fafutukar ya samu kuɗi a hannu, idan ka ɗauko turmin zane ko shinkafa ko taliya ka ba shi, a gani za ka haɗa shi da aiki.
Aka ba shi ko indomie ko
Saboda haka a wannan duk zai kasance kawai zargi ne. Gaskiyar lamari, a wannan zaɓe ba wasu kuɗin da suka taka rawa wurin zaɓen mutanen da suka zama shugabanni a wannan lokaci, face mutanen da suke zaɓen sun yarda da su ne kawai, shi yasa har suka ba su dama su zama shugabanninsu.
Ko dai kai kuɗin ba su iso wajenka ba shi yasa kake ganin ba a bayar ba duka.
Ai abin nufi Abin nufi, idan aka ce an yi amfani da su ga kaiwa ga nasara, sai sun shiga filin kowa a filin zaɓe ya kai sun zo hannu ne ko da kaɗan ne.
Eh, haka ne.
So amma idan wa'anda za a ba wasu mutane tsirarru ne su riƙe su a matsayinsu na wakilan da aka yarda da su, kaga wannan daban ne.
Na'am.
Ba za a ce su ne suka yi tasiri ba kawo wurin kawo kujeran da aka ci.
Eh. Na'am.
Na'am.
Amma su al'ummar da suka yi zaɓen nan, gaskiyar lamari ba wasu kuɗi da suka kai hannuwansu masu yawa wanda har za su iya canza musu tunani akan abin da suke niyyar zaɓa su zaɓi wani abin daban.
Na'am.
Face kawai sun zaɓi mutanen da su suka yarda da su.
Na'am.
Yau.
Kenan dai kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu tun da har za a ga an raba wa mata turaman zannuwa, amma duk da haka kuma sun yi ko dai sun ƙi karɓa ko sun karɓa sun yi cancanta ɗin.
Ai idan ka dibi akwai jihohin ma da sun rarraba kayan abinci over, amma kuma mutanen da suka ansa abin ba su suka zaɓa ba, sun yarda da cancanta abin da suka yi.
Eh, yauwa, eh.
Mm.
Saboda kawai dai yanzu ni abin da na fahimci siyasar mu, mutane sun waye, sun yi abin da suka fahimci shine mafita a gare su, shi suke
Ƙila a Katsina ma haka kuka yi. Mm.
Wato ko da sun karɓa wani abun ma ba sa.
ɗauka. Yawa, ko da sun karɓa abin da ka ba su ba zai sanya su ba, dole sai sun yi abin da kake so.
Mm.
Za su sa kai akan abin da suka fahimci shine mafita a tare da su.
Na'am.
Na'am.
To ina jin Fa'iza ai.
Ina ga za mu iya jan lizamin shirin a daidai nan.
Eh. To ciyaman, muna godiya ƙwarai da
Muna godiya sosai.
To masha Allah.
gaske da wannan gudunmawa taka. Akwai duk da dai zaɓukan cike gurbi, na san tunda babu Katsina babu kuma a nan Abuja inda kake, ina ga ba sai mun taɓa wannan ba.
Babu ba Abuja. Ba shi.
Akwai jihohin da wannan ɗaiɗaiku da wannan al'amari ya ritsa da su, gobe ko jibi ne, jibi kenan yau za a shiga.
Jibi ne za a gudanar.
To muna godiya da wannan gudunmawa, ina ga Fa'iza sai mu.
Muna godiya sosai. To masu kallon mu duka-duka a daidai da muka kawo ƙarshen shirin Afirka Gari Ya Waye na yau Alhamis, sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani shirin da misalin ƙarfe 8 na safiya.
Masha Allah.
Da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu. Da fatan kuma mun ilmantu mun faɗakartu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki.
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato shugaban ƙungiyar matasa na nan a birnin tarayya Abuja wanda ya haɗa a jihohi 19 na arewacin Najeriya, wato Alhaji Sa'ad Umar Mai Magani, wanda kuma muka tattauna akan wannan maudu'i, a madadin sauran ma'aikatanmu kamar Mr. Emmanuel da ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel ya sada mu da ku. To duka-duka nan muke dakatawa, sai kuma gobe ku tare mu a shirinmu na ƙarshe a wannan mako kenan Juma'a, domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.